Alhaji Mustapha, barkamu da safe.
Malare, barka da.
Madalla.
Yawwa.
Za mu nausa ne jihar Bauchi.
To, alhamdulillah.
Ga gwamna Bala Muhammad, lokacin mulkinsa ya kawo ƙarshe.
Gaskiya.
To amma kuma sai mutane na ce sun ga yana shiga ɗaki suna kus kus kus, suna sa labule, in ji 'yan zamani, da Bala Wunti. Na ce anya nan jam'iyyar PDP taku ba ta birkice ba kenan a Bauchin makuwa?
Na'am. To, Malam Lere, kamar da kace mutane. Shi ɗan adam na duk duniya baka hana mai faɗi ra'ayin shi. Kuma akwai abin da muke ce ma labarin teburin mai shayi. Idan yawa Mutum ne zai je teburin mai shayi a sa mai tafti guda ɗaya da Nescafe, in sun ji sun narke, to idan ya sha nan ne zai yi sabbatun da inda za a kai shi gaban hukuma zai ce wallahi ba shi ya faɗi magana nan ba.
Kowa zo ya saki labari. Ƙwaya ne da ya sha to.
A ƙwaya ce, domin bai yiwa mutumin da a gwamna ga jiha, mutumin da ya yaƙi da APC, APC nan ba ta so ne, ba ta ƙauna ta yi, Allah ya so shi ya kafa gwamnati. A wayi gari wai a zo ana baka labarin wai yana shiga ɗaki da Bala Wunti, wai suna rufe ɗaki, wai zai sai da kujera. Shin Bala Ƙaura, shin talaka ne? Shin baƙon mulki ne? Shin baƙon kuɗi ne? Shin menene ga Wunti wanda zai ba Bala Ƙaura har Bala Ƙaura ya zudda mutunci ne, ya zudda mutuncin jihar Bauchi, ya zudda mutuncin al'umma ta mi gare shi? Duka ka wayannan labarai na teburin mai shani shi sabon masu magana ciki. Ni abin da na sani.
Ba su da tushe.
A to, na suka da tushe. Bala Ƙaura bai dangantaka da Bala Wunti, dangantaka guda su jiha guda, 'yan jiha ne na yadda.
Sukan yi kuskus fa a ɗaki.
Ka ce an ce. To Kai ma an ce.
Eh, an ce.
To baka san wani rediyo can ga can maraba ba, an ce ka ce nagarta. To shine wannan an ce ka ce, baka da hujja, ban da hujja. Kai, Bala Ƙaura ya zama ma APC jihar Bauchi annoba. Duk wani sheri da kirkiri da ƙarya don su samu nasara za su yi shi, kuma na gaba yayi gaba. Mun ga wasu mutane masu shiga social media, har da wani mutum, wani tsohon banza, don wannan baka ce mai dattijo, yana shiga yana wa Bala kazahuwa, Bala yayi kaza, Bala kaza, alhali shi ya ci amana Bala ɗin, shi ya zalunci Bala ɗin, shi yawa Bala 419 zamba cikin aminci.
49.
Wallahi 419, kuma Balan ya bar shi da Allah. To abin da yasa shi Bala Ƙaura kowa sai ya to mai kirkirin ƙarya, mutum ne mai kawaici. Idan ka ci amana ta yi, zai yi kawaici ya ƙyale kamar bai san kana yi ba. To wannan damar ce ta ba su ko sai suka ɗauke shi bai san abin da yake ba, kowa sai ya ɗauki shari'a ya ɗora mishi. To amma mu yanzu ba za mu taka mu kowa burki ba. Duk wanda ya taho da wa'annan maganganu, komi girma ne Najeriya, sai mun to mun ce ƙarya yake. Wallahi komi girma ne.
Komai tsufansa.
Komi ai to ai yau da kace tsuha, dattijo bai irin maganganun banza. Sai dai tsoho.
Ba na ce
Yawa, to tsohon banza kenan. To da kayan maganganun banza za mu yi dama maganganun banza, domin Bala Ƙaura duk inda mutumin arziki yake ya kai, duk inda dattijo yake ya kai, kuma duk inda mai kawaici yake ya kai, mai kishin jiha, al'ummar jiha, ƙaunar jiha, wallahi Bala Ƙaura ya kai. Yanzu saboda soyayya ta yi da yake jinin sarauta ne, ka dibi sarakan da ya ƙara jihar Bauchi. Yau jihar Bauchi talaka ya ƙara kai, ya ƙara zuwa kusa gwamnati, domin ai talaka bai san kowa ba sai basarake. To basarake kuma shi ke zuwa wurin gwamnati.
Bayan sun ce Allah lalata musu sarautar.
Wai a kai ba yan Bauchi bane ke wannan magana, irin a irin 'yan cirani nan ne waɗanda iyayen suke zuwa tallar ƙwarya sai su yi aure Bauchi da 'yan yankan kumba, su ne ke cewa Allah ta masa. Amma jinin Bauchi, halattaccen jinin sarautar Bauchi ya kai namiji, ya kai gwarzo. Shi yasa muke fata shi Bala Ƙaura, yaro matashi, ya gade shi kamar wannan yaro da ta Yakubu. Domin da ta Yakubu halin su guda da Bala Ƙaura. Idan yau Allah ya bashi gwamna, ina tabbatar ma dan jihar Bauchi sai ya ga ci gaban da bai taba gani ba jihar Bauchi.
Kana nufin masu ce dai yana tare da Bala Wunti a ɓoye ba?
Ni Bala, magana Bala Wunti na ma duk barkata nake ɗauka, na ce maka duk hauka ce ta teburin mai shayi. Eh malere, kai ma an Nescafe ɗin ka sha kamin mu zo gidan libatin, kaga sai in ka sha Nescafe.
Ni ba sha.
A to magana ce ta 'yan Nescafe, ka rabar su shan su yi magana su. Mu mun sani lokaci zai nuna kuma lamba za ta nuna. Mu muna tare Bala Ƙaura, kuma za mu kare mutunci da daraja ta Bala Ƙaura don ya san darajar mutane. Domin billahi lazi kwanan nan ka ganni tare da 'yan media na gidan Atiku, nan gidan tibin ku har aka gama kamfen ɗin Atiku da ni ake yi ne. In bar ka tsana in zo duk sati a yi talla Atiku. Amma yanzu muka gane tallar gumakan Annabi Ibrahim ne, sai muka bari. Kai ka yi talla ta mutunci ta kima sai gidan Ƙaura, a riƙe ka da mutunci sai Ƙaura.
Kwashe 'yan midiyan za ku yi kuma yana makaura.
To su ma can cikin wahala suke. Duk 'yan media ba abokaina bane. Kaf ɗin 'yan media gidan Atiku babu wanda ban tare da shi. Kuma wallahi har yanzu ba mai rigar da nake da ita. Don ni misali, ai mu biyu ne waɗanda ke media gidan Ƙaura ana ganin mu, duniya da ganin mu, da ni da wannan ɗan Neja.
Eh, haka.
To don Allah an gane mu cikin wulakanci. Bala Ƙaura bai bari aka bano cikin wulakanci ba. Yau Bala Ƙaura kai ya ba mu ko sisi ne, al'umma take mana alheri.
Atiku ba shi da al'ummar da za su
Wallahi duk gidan Atiku ba mutum guda mai baka naira miliyan 1. Kaf ɗin gidan Atiku Na je ku ƙalubale, akwai shi, don Allah don Annabi ya zo ya ce gashi. Duk wani masoyin Atiku bai baka miliyan 1, wallahi ƙarya ce. Amma Bala Ƙaura, na riƙe Allah, ba namiji ba mace. Kai yanzu nan lere, yanzu in tura ka wurin Hajiya ta Sallah Darazau, ka ce kai masoyin Bala Ƙaura ne, wallahi tana baka miliyan 5. Ba wai miliyan 1 ba, miliyan 5. To duk gidan Atiku ma baka miliyan 1. To sai ka kai tallar gumaka Annabi Ibrahim dan ɗaya an ɗauki mutanen barkatatu. Duk 'yan midiyan na sai na mai da su gidan gaskiya, gidan Ƙaura. Ga gidan gaskiya, ga gaskiya da gaskiya.
Malam ya sai malam.
Malam ya sai malam. Ka hau babban mota, ka sa AC, ka ci kaji, ka sha Five Alive, kana media.
Can ɗin ba a sha.
Ina ana da shan wahala da shan kashi. Duk da Atikun ba su gani, 'yan media sun sani, na sani. Kai Rarara mawaƙi, ɗan media gidan Rara wallahi ya ɗan media gidan Atiku daraja. Tsakanina da Allah, ɗan media gidan Rara.
To fa.
To ai mun duk wannan media da an Najeriya mun san shi, ya san mu. Kowane gida gida za mu baka 'yan media, kowane gida. Da kwa Rara in ka ji maƙudan kuɗin da yake biyan 'yan media te mawaƙi fa.
To shi Atikun bai iya
Wallahi ko na data baka samu.
Data.
Na data. Ga Nasiru Zaki Atiku nan, ai abokina ne. Na je mai ƙalubale, ya zo ya gwada mini keken da Atiku ya bashi.
Keke ma?
Keke. Ni ko motar miliyan 17 nake hawa Ƙauran Bauchi ba ita, duk duniya ta gani. Ga kama keken gida, yaron Ƙaura zai sai mai Abuja. Shi wani masoyi ne wanda ban faɗin suna ne. To gidan Atiku ko mage ba a sai ma. Ko in ka ga Atiku sai ka bar cin hanci.
Ah, saboda me?
Wallahi sai ka bar kuɗi. Duk wanda an Najeriya ba wanda zai ga Atiku sai ya bar kuɗi. Ƙarya yake, mun sani, sun sani. Amma wallahi Bala Ƙaura baka ba da ko sisi.
Ka fa.
Asu ai da gangan nake don su zo. Ni in kawo musu hujjoji, in kawo kuma masu ansa kuɗin gidan Atiku. A kai lere, waccan ta yan hauragiya, ta 'yan awon yagiya, ta 'yan nanaye, abokai na 'yan midiya su sallama ta, su to in kai su gidan dattijo. Shine Dabta Bala Muhammad Kauran Bauchi, Kauran Daular Usmaniya.
A ƙarshe, me zaka ce mutanen Bauchi game da shi Bala Muhammad da kuma masu tunanin cewa yana kus kus da Bala Wunti?
Al'ummar jihar Bauchi, duk wanda ya zo ya ce muku yana mai girma gwamna kuskus da Bala Wunti, na farko ku mai Allah ya isa. Ya ci amana gwamnan ku, ya zalunci gwamnan ku a matsayin na dattijo. Na biyu, al'ummar jihar Bauchi, ku yi tsaye kamar yadda kuka ba Bala gwamnan jihar Bauchi goyon baya zama gwamna ƙauren daular Usmaniya, to ku ba Dabta Yakubu Adamu goyon baya ya zama gwamnan jihar Bauchi, domin alkhairi zai zama gare ku, albarkacin Annabi Muhammadu, Alqur'ani.
Muna godiya.
Ni ma ina godiya, Albati.
Masha Allah.